Abin da ya kamata ku sani akan ƙaramar yarinyar nan mai kalaman iskanci. Adadin jaruman Kannywood da suka riga mu gidan gaskiya a shekarar da ta wuce. Wasu abubuwa da ya kamata ku sani akan wannan 'yar ƙaramar yarinyar mai suna Aisha, wadda ta shahara wajen furta kalaman iskanci da batsa, wadda a kwanan nan bidiyoyinta suka yi yawo a kafafen sadarwa na zamani.
15.
15 ne ko 25?
15, 15, update 15,
15 ne ko 25?
A magana ake ta gindi.
Shi ne 15 ne ko 25?
A sai 30,000. Ni gindi na ɗan 30,000 ne.
Allah, duk farashin nasu na 30,000 yanzu.
Za ka ci ni ka bani 406?
A GLK dai a bakin fi ƙarfin wa.
Na rena iPhone, sai dai a ci ni a bani 406.
A aji wannan system fato.
A'a, ni ba na son waya fa, ni fa na rena wanda zai ci ni ya bani waya, ka ci ni ka bani 406.
Allah, GLK kuma fa.
In ga kankanta kuma daɗi zan yi. In fito masana.
Kun gane wannan? Kun gane ta a TikTok? Kun gane ta a TikTok? Ina masa Wallahi ba mu da me ake cewa, ba mu da 406.
Kuɗi mu sayi 406.
Ita burin ta kawai kun gane? Ita burin ta kawai kun gane 406. Da Allah ku tallafa. Ku tallafa, duk wanda ya tallafa za a bashi kyautan, kun san me? Kyauta mafi tsada wallahi tallahi a bashi. Kun ji wani a bashi kyautan bushe, magana ake ta bushe, ya ciro kaya take, ban san me za ta da kayan ba.
Ita dai wannan ƙaramar yarinya wato Aisha, kusan a kowane lokaci tana tare da wani matashi ɗan Daudu, wanda shi ne ke ɗaukata duk bidiyon da suke yi suke wallafawa. Kuma kusan a kowane bidiyo za a ji sautin muryarsa yana mata magana, ita kuma tana ɓaramɓarama, wato tana yin kalamai marasa kyau marasa daɗi na tsananin batsa da iskanci, wanda a wannan bidiyon na gaba za ku ganta tare da abokin nata ɗan Daudu.
Wannan bel ɗin da kuke gani shi naira 15,000 wallahi tallahi. Wallahi 15,000 ake sai da shi, rigar jikinta 30,000 haka na siya. Wandon jikinta kuma naira 20,000. Kun ga ku da lissafi ai kuɗi ne ba ga takalmi.
Ga takalmi.
Kuɗi ne ai ba kaɗan ba.
Update gindi yayi albarka.
Wa iyazu billah. To kasancewar a yanzu duk duniya ta ji duk waɗannan abubuwan da ke faruwa, an fara aika wa Aisha tare da abokinta ɗan Daudu zazzafan martani. Sai dai maimakon su saduda su ba da haƙuri, ina sai ƙara ma tunzura suka yi. Har suke faɗa cewa su Momee Gombe sun yi bidiyon tsareci an ƙyale su. Amma su daga furta kalaman baki ba wani bidiyon tsareci suka yi ba za a yi ca a kansu. Bari dai ku ji abin da suka ce kafin mu ɗora a labarin.
Bidiyon Momee Gombe ma fa ya fito tsirara, duk bidiyon yawanci yan Kano yana fitowa tsirara, shikenan mu dan mun yi magana ta fatar baki sai ya dawo laifi, kowa sai ya ci akan mu. Eh, kowa sai ya ci akan mu kawai dan an yi bidiyo na fatar baki. Yarinyar nan ba ya iska bace, an yi abu ne kuma bisa kuskure kuma an ba da haƙuri, amma kwata kwata ba kwa gane haka, kowa sai ya baro kan mu ka yiwu. Wato in an ga baku da kuɗi ku ne ƙasa da mutane. Har kuma wanda fa akwai mazan da za su yi bidiyo suna runguman junansu, su ne za a ce musu kenan. Ni fa da mace na yi, akwai mazan da suke bidiyo suna runguman junansu, su ne za a ce musu. Eh, ko dan ko su suna daurin gindi, mu ba mu da daurin gindi. To mu insha Allah mu ma shine ku yi haƙuri, mu duk wanda za mu zauna da shi za mu fahimtar da shi kan yanayin yadda abu yake. In ya fahimta to falila na, in kuma bai fahimta ba shikenan. Wanda zai yau ka bidiyo muka yi ba wani abu, kuma contact ne ya zo da haka, in bai zo da haka ba za mu yi shi ba. Dan Allah ku yi haƙuri, ku daina challenge din mu akan abin da ba ku da hujja.
Dan Allah kuma waɗanda ku daina ɗauka mana wannan account.
To yanzu dai hukumar Hisba ta jihar Gombe ta shiga wannan magana dumu-dumu, har ma ta cika hannayenta da Aisha, wato ta kama Aisha tare da abokin aika-aikarta ɗan Daudu. Ga wani ɗan bayani daga bakin jami'in hukumar Hisba ta jihar Gombe da ke arewacin Najeriya.
Wannan yarinyar da kuka gani marainiya ne, babanta ya rasu, kuma mamata ta yi aure a wani gida. Gidan da ta yi auren kuma shi kansa mai gidan ba zai iya cin abin da zai iya ci ba, balle ya ciyar da uwar har kuma ya ɗauki ɗawainiyanta. Don haka tun da za ta fita ta ɗan zazzagaya haka, to kun ga jarabawa ya zo ko? Duk mutumin da yake mutumin banza in ya zo zai gayyace ta zuwa abin da yake na ba da ba. Na tabbata yadda take uwa kaman ku ne haka haka take ita ma. To amma ɗaukanta da aka yi aka shigar da ita cikin wani abun da yake ba daidai ba, shi ya haifar da ita zuwa wannan halin da take ciki. To wannan yasa muka je mu ofis, sannan kuma muka ɗauko ta, muka yi rubutu a wajen, muka karɓe ta, muka da ita wurinmu. Kuma muna lissafin cewa za mu ɗauke ta mu ajiye ta a gidanmu, za a ɗan lura da ita zuwa ɗan lokaci kaɗan, saboda yanayin da muke ciki yanzu mutane suna jin fushi da Allah wadare a kanta. Akwai abun da na ji wani ya faɗa ɗazu, wallahi sai da abun ya ban tausayi.
Sai na ga kamar ‘'yata Hafsa ne faɗa kan. Sada ya ce wannan yarinyar Allah sa ta mutu, iyayenta su huta. Kun ga irin wannan mugun alkaba'i bai da kyau. Muna kira ga al'umma bayan mu ku da kuke nan, duk abin da ka buɗe wayarka ka gani, wani lokacin da ya abun wallahi bai san ma ina yake ba. Yanzu yarinyar nan kila in ta buɗe baki za ta iya yin magana. Wani abu suka jiƙa mata a kwalba ma suka bata ta sha sannan ta yi magana. To yanzu wanda bai san haka ba kun ga sai ta la'antanta. Ko? To amma in ka ga abu a cikin abu, babban abun da ake so shine ka zata wa mumini alkhairi. In ka zata wa mumini alkhairi, in wani kuskure ne ya fito a gare shi, to kaga kai kan zaton alheri kamar. To lokacin da kuskuren sa ya zo zaka iya haƙuri. Amma in ka masa abun da yake mugun alkaba'i, to daga baya kuma kuskure ya zo ya faru, to kaga abun da ake nema ba a samu ba. To wannan yarinya za ta zauna tare da mu, za mu ba ta abin da ya shafi abinci, abin da ya shafi sutura, abin da ya shafi makaranta, abin da ya shafi duk ɗawainiyanta, kuma tare da gudumawanku.
Sunana Aisha. Wannan abun da ya faru, ya faru ne ranar ne ran Asabar. Yusuf ya zo sai ya saya mun abu, ya ce mun in zo mu je mu yi bidiyo. To ni ban san yana shooting ba, ya zazzage ni. Har wata kamar ce in ban samu mota ba zan samu ciwo. To ni abun da ya gaya mun ne, amma ina ba 'yan Gombe da sauran jama'a haƙuri. In Allah da haka ba za ta ƙara faruwa ba. Kuma 'yan Hizba sun ɗauke ni kuma na musu alƙawari ba zan ƙara ba.
To bayan dai Aisha ta shiga hannun hukumar Hisba ta kuma bayyana abubuwan da suka faru, shi ma gogon naku wato ɗan daudin da yake taya ta wannan aika-aika ya shiga hannu. Sai dai abin da ya faɗa ya bambanta da abin da ta faɗa, shi ga abin da ya ce.
Ta ɗan yi zargin cewa bata sani ba kake mata bidiyo. Me gaskiyan haka?
Da saninta nake mata.
Ok, akwai magana da ta yi cewa kamar wani abu ka taɓa kiranta ka saya mata, daga nan sai kuma ta fara bin ka kuna wannan bidiyo. Me gaskiyan wannan al'amari?
Ba abin da na taɓa siya mata. Ba abin da na taɓa saya mata, dama tana yi.
Kamar me?
Tana shaye-shaye.
To bidiyon kuma ai ba ta da wayar da take ɗaura bidiyo ne.
Ni nake mata bidiyo kuma da saninta. In na mata bidiyon da safe za ta fito ta tambaye ta ce lakin nawa muka samu, an yi magana ko ba a yi ba.
Amma da account ɗinka ake, ba ka ga hakan laifi ne?
Shi ne a yanzu nake ba da haƙuri.
To wane irin nadama kai a kan abin da ya faru da kai daga yanzu, wane irin nadama za ka yi?
Na yi nadama, insha Allah hakan ba za ta ƙara faruwa ba, insha Allah.
To Allah da ya kyauta, ya shirya mu gaba ɗaya ya kuma kare mu daga mummunar ƙaddara. Amin summa amin. Wannan kenan. A wani labarin kuma mai cike da jimami da alhini da ban tausayi, za mu kawo muku adadin jaruman Kannywood da suka riga mu gidan gaskiya a shekarar da ta wuce ta 2024. A lokacin baya kaɗan da ya wuce, masana'antar Kannywood ta shiga wani irin yanayi mara daɗi, inda aka yi ta samun mutuwar fuji'a ta farar ɗaya a cikin masana'antar. Wato irin mutuwar da ba rashin lafiya, ba jinya, babu wata alama ta mutuwa a kan mutum. Kwatsam kuma sai a ji Allah ya karɓi ransa, wato ya mutu. Daga cikin 'yan Kannywood da suka irin wannan mutuwa ta farar ɗaya, wato mutuwar fuji'a, akwai fitacciyar jaruma Saratu Gidado, wadda ake wa laƙabi da Mama Daso, sai kuma babban mai bada umarni kuma jarumi a masana'antar, wato Aminu S. Bono. Bayan shi kuma sai wani mai bada umarnin musamman a shiri mai dogon zango na Izzar So, wato Malam Nura Mustapha Waye. Bayan darakta Nura Mustapha Waye, sai kuma mawaƙi El Mu'az. Dukan waɗannan mutuwa suka yi ta farar ɗaya, wato mutuwar fuji'a. Daga cikin jaruman da za mu kawo muku waɗanda Allah ya karɓi rayuwarsu a shekarar da ta wuce ta 2024, akwai Fatima Sa'id, wadda aka fi sani da Bintu Daɗin Kowa, wato jaruma da ta taka rawa a cikin shiri mai dogon zango na tashar Arewa 24, wato Daɗin Kowa. A ranar wata Lahadi 11 ga watan Fabrairu na shekarar da ta gabata ta 2024, Allah ya karɓi rayuwar jaruma Fatima Sa'id, wato Bintu Daɗin Kowa, wadda Allah ya mata rasuwa bayan ta yi fama da rashin lafiya. Ga wata 'yar magana da Bintu Daɗin Kowa ta faɗa a lokacin rayuwarta, kuma ta bayyana wannan magana ne a shirin Daga Bakin Mai Ita na BBC, inda aka tambaye ta shin tana tunanin daina yin fim a nan gaba?
Allahu Akbar, ga amsar da ta bayar.
Ina tunani mana, tunda ina tunanin aure, ina son na yi aure. Na yi aure kaga shikenan magana ya ƙare. Sai dai mu wanda suke ciki addu'a su ma Allah ya kawo musu nagari. Kamar yadda za mu yi wa kanmu fata yanzu Allah ya ba mu nagari, Allah kuma ya kai mu lokacin.
Sai kuma ɗaya jaruma da ta rasu a shekarar da ta gabata ta 2024, wato Mama Daso, wadda ta koma ga mahaliccinta a ranar wata Laraba 9 ga watan Afrilu na shekarar 2024. Mama Daso dai ta rasu ne a shekarar da ta gabata a cikin azumi, ana gobe sallah, har ma ta yi sahur, ta ɗauki azumi na ƙarshe wanda daga shi sai sallah. Kwatsam sai aka waye gari babu ita, wato ta rasu. Allahu Akbar. Ita ma marigayiya Mama Daso ga wani ɗan furci da ta yi a lokacin rayuwarta a cikin shirin Daga Bakin Mai Ita na BBC Hausa.
Eh, akwai baiwa da Allah ya min wanda ba kowa ya santa ba. Amma yanzu zan so duniya ta sani. Baiwar ita ce, gaskiya in har na yi wa mutum addu'a, in har na yi wa mutum addu'a, insha Allahu da izinin Allah tana karɓuwa. Na ɗauki sana'ar fim a matsayin business, neman kuɗi, ba faɗakarwa ba, ba ilimantarwa ba. Because a da da muke cewa muna ilimantarwa muna faɗakarwa, ba mu isa mu kuskure a ɗan wani guri ba sai a ce muna mun kalle suna sun ce faɗakarwa suke, sun ce ilimantarwa suke, amma ga sunan ji abin take ko ji abin da yake yi. To yanzu business muka ɗauki fim.
To bayan Mama Daso kuma sai jaruma Fatima Usman, wadda aka fi sani da Fati Slow, wadda ta koma ga mahaliccinta a watan Mayu na shekarar 2024, inda Allah ya karɓi rayuwarta a ƙasar Chadi, kuma a can aka binne ta. Sai kuma jarumi Suleiman Alaka, wanda ya rasu a ranar 22 ga watan Yuli na shekarar 2024, wanda kuma a gaske shine mahaifi a gurin jaruma Bintalo ta shirin Daɗin Kowa, wanda marigayi Suleiman Alaka tsohon ɗan masana'antar Kannywood ne, an daɗe ana damawa da shi. Bayan Suleiman Alaka kuma sai rasuwar da aka yi a baya-bayan nan ta El Mu'az Birniwa, wanda ya rasu a daren ranar Laraba 4 ga watan Disamba shekarar 2024, wanda Allah ya karɓi rayuwarsa yana tsaka da buga wasan ƙwallon ƙafa ta bikin Auta Waziri. Da fatan dukkansu Allah ya musu rahama, ya yafe musu kurakuransu. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Amin summa amin.